A cikin rijiya, suka saka jaririn a cikin rijiya, ita kuma suka saka mata wuka a nan ɗinta. Wannan wani irin rashin
Amma ina mijinta fa, baya nan?
Ta kira shi a waya. An ce ta kira shi a waya tana ka zo za a kashe mu.
Amma to akwai wani abu da ke faruwa tsakaninta da wasu ne da kuka sani na samun
Mu dai ba mu sani ba. An ce dai tana ta cewa Umar kar ka kashe ni, tana ihu tana Umar kar ka kashe ni, kar ka kashe min da.
Ita kuwa ya me ya alakata da ku makotanta?
Zaman mutunci ake, ita bata ma fiye irin fitowar nan ba ma yanda mata suke yi.
To masu kallon mu, kamar da kuke gani nan daga unguwar Ɗorayi Caranci kenan, inda ake zargin wasu matasa sun shiga gidan wata mata sun yanka ta da 'ya'yanta uku tare da jefa ɗanta rijiya. Harin da ake ciki kenan a yankin da wannan abu ya faru. Jami'an tsaro tuni sun zo. Ana zargin cewar waɗanda suka aikata wannan abu suna cikin gidan, inda kamar da kuke gani tuni jami'ai suka zo domin ganin yadda za a kama waɗannan da ake zargi da aikata wannan abu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana kai tsaye daga yankin na unguwar Ɗorayi Ciranci. Salamu alaikum. Dan jarida ne daga Freedom. Da Allah ko za ka yi mana bayanin abin da ya faru? Kai fa?
Aka nemi akwai wani da kamar shi ya zo da mai gidan mashi.
Ranka dai, za ka yi mana bayani? To yi mana, ba sai tare da ka an ga fuskar ka ba.
A karka da amfani. Wanda zan nuna ma shi.
Waɗannan sun san me ya faru? Waɗannan sun san me ya faru? Da Allah baba, za ku yi mana bayani a taƙaice? 'Yan jarida ne daga Freedom. Bayanin abin da ya faru, 'yan jarida ne daga Freedom Radio.
Bayanin abin da ya faru.
Eh, me ya faru babata? Ba matsala, to yi mana bayani haka. Me ya faru?
Mu da mun ji yara suna ihu suna cewa a wallahi.
A ta rufe fuskar, ba komai. To na'am, ina jin ki, ina jin ki. To bismillah. Na ji yadda kai mara.
Wanda suka yi aikin.
Na'am.
Ku je ku yi magana a nan wurin sai ku aska suna
Da ɗaya zai iya gaya da shi kaɗai.
Ok, sannan ki. Da gaske suna cikin gida? Me ya faru ne? Me ya faru ne? Me ya faru ne?
Jariri a cikin rijiya saboda masifa.
Me ya faru babata?
Wannan Bai daɗi.
Me ya faru? Me ya faru?
Yana Wannan jaririn.
Me ya faru? Wai me ya faru?
Lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi.
Mata ke suka caccaka mata wuka a nan, suka cire mata kamar idanta kamar Wallahi ba mu sani ba.
Su wane ne? Amma yanzu haka suna ina wanda suka aikata?
An ce dai suna wai cikin gidan. Amma dai mu da ba mu sani dan muna zaune Wani mutum ya zo kuna ce yana ku fito ku yi ihu jama'a, ku yi ihu.
Ta faɗi sunan wanda ya mata abu?
Ku yi ihu, ku fito mazajen.
To amma da wani lokaci ake zargi sun shiga sun yi abin to? Tunda
Ba su daɗe da yi ba. Za su yi awa 2 suka jariri a cikin rijiya, suka saka jaririn a cikin rijiya. Ita kuma suka saka mata wuka a nan ɗinta. Wannan wani irin rashin
Amma ina mijinta fa, baya nan?
Ta kira shi a waya. An ce ta kira shi a waya tana ka zo za a kashe mu.
Amma to akwai wani abu da ke faruwa tsakaninta da wasu ne da kuka sani na samun
Mu dai ba mu sani ba. An ce dai tana ta cewa Umar kar ka kashe ni, tana ihu tana Umar kar ka kashe ni, kar ka kashe min da.
Ita kuwa ya me ya alakata da ku makotanta?
Zaman mutunci ake, ita bata ma fiye irin fitowar nan ba ma yanda mata suke yi. Tunda tana gida anyhow ita wallahi.
Yar garin Kano ce?
Yar garin Kano.
A wace unguwa iyayenta suke?
Wallahi ban san unguwar da iyayenta suke ba.
Wannan ne gidan?
Eh, na farko.
Wannan na biyun nan?
Shi ne shi.
Kamar yadda kuke gani dai, matasa sun cincirin a ƙofar gidan, kuma ana zargin waɗanda suka aikata wannan aika-aika suna zaune a cikin gidan. Sun shiga gidan ba tare da izini ba, sun kashe matar gidan tare da 'ya'yanta uku, sannan kuma suka jefa jaririnta a rijiya. Ba a san kuma dalilin da ya sa suka yi haka ba, kamar yadda kuka ji.
Irin wannan uga mutum yana iya cewa ya zama dan boko haram.
Abubuwan me ya faru, ranka daɗe? Yi bayani mana. Me ya faru?
Game da me?
Abinda To me ya faru a wannan gida, misali kamar da na kun charko charko ana?
Ai tambaya za ka yi min. Shiga aka yi cikin gida, aka aiko wasu, zan ba ce aikowa aka, saboda suna shigowa suka kashe yaro, ko suka ɗauki yaro suka sa a rijiya, suna Umar kashe mun da kawai suka ɗibi kawunan su suna ɗorawa akan keken ɗinki, gefen keken ɗinki, suna yanka, suna fasa kwakwale. Idan sata suka zo su ɗaure su mana ko su cire musu kai. Daga gani sun saba kisan dama. Kawai suka zo.
Ma'ana an san su ne ko kuwa?
Ba za ce an san su, amma su bayan makwatan nan suna sun ji matan gida tana cewa, "Umar, kaka kashe mun da." Ana ba wannan rashin imani ba ya suka saba wannan kisan ba.
Wani abu ya taɓa faruwa makamancin wannan a nan yankin?
A nan unguwar ba taɓa yin kalar wannan kisan ba. A ce har gida da rana a shigo a kashe matan gida gaba ɗaya, har da wata ma wai uwa ma matan gidan.
Mutum nawa aka kashe?
Har da baƙuwa. Mutum huɗu. Aka sa ƙaramin jaririn yaro a rijiya.
Mutum huɗu, ita mai gidan ɗaya, sai wa kenan?
Bayan matan mai gidan, ba uwa ta yi.
Ita ma an kashe ta?
Zo aka kashe ta.
To yanzu wani hali ake ciki ne? Misali, suna cikin gidan wanda ake zargi sun aikata abin?
Ina za a ce ba sa cikin gidan. Gida na biyu a can waje an gashi da jini, kuma an ga alamun fitar jini ya tsifta a waje. An duduba duka asilif ɗin gidan, ba a gansu ba.
Ba gansu ba, sun gudu kenan ko dai ana sa
Bincike ake yi daga nan har gobe. Ai ba wacce ta koma gidanta, ya za su koma gida area nan su fito daga silif su ƙara illata wata in ma suna cikin gidan. Ai bincike daga nan har goben Allah da muna yi, sai mun riƙe wanda suka yi wannan abu.
Abubakar, da Allah ya ce Muhammadu Baba Mariya ya zo, zai ba da sako. Da Allah, Muhammadin Baba Mariya. Ya fito ya zo ya ba mu sako.
Ya ba masa
Kaga Sa'adatu?
Ni dai na ce a ce Muhammadu.
Allah. Na ajin.
Ina ne gidan da aka
Wannan gidan ne.
Allah kai.
Saboda muna buƙatar damar amfani da motar mu.
Allah a ba da hanya. Da Allah ai baya.
Allah kowa ya bani. Allah kowa ya bani.
Baba, baba, baba.
Nan gaba ki ɗaya duk.
Baba, don't worry.
Kai a ɗaurin nan wa za a gama.
Kuma san sunan shi. Shi wanda suka shiga gida an ji tana kiran sunan shi.
Hello? Na'am sa. Okay, na zaci ita za a cire sa. Afwan, ina live ne, na koma zan gyara. Eh, ka bari makarantar ka.
An Allah da ko ɗaya ne
Hello?
Lokacin da suka kawo wannan dan sun ga da ba su yau aka yi zai za su ya ce wani ba za su sai riga su ma tafiya.
Mutum shida. Yaro ne.
Mutum shida.
No, press. It's a order from the DPO. Call him and tell him now.
Ana tina, yi haƙuri abokina. Abin ana cikin
Amma mutum ne bai.
Ina da yawa.
Ana za ka yi mana bayani a taƙaice abinda ake faruwa cikin yanzu haka? To za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma nan wani
Gaskiya ba zai ban san abin da ya faru ba gaskiya.
Haka aka yi wa matan. Mata uku da mata gidan da 'ya'yanta 'yan mata.
Baba, mutum nawa ne?
Shida.
Aka kashe su?
Kisan gilla. Sun mutu.
Amma kamar daga wani lokaci aka fi zargin abin ya faru ne?
11 ma suna waya da mai gidanta.
11 na ranar yau.
11 na ranar yau tana waya da shi. Ya ce yana ina, ya ce yana kwanar Ganduje. Sai suka zo suka buga ƙofa, buga ƙofar sai shi ne suka ga mutum ɗaya leƙo ta sama.
Ta cikin gidan kenan ta ga mutum ya
Cikin gidan, eh, amma a ce zuwa kawo yanzu ba a ga kowa ba.
Ana zargin kenan buya suka yi?
Ana zargin ɓuya suka yi gaskiya. Yanzu haka ai a zargin ake ta duddubawa.
Ba ga mutane a sama ba? Ai duk in masu dubawa ne, kango kango, gida gida, ga su sun ce suna jin motsi.
Amma suka sa a rijiya?
Mutum biyu ne aka saka su a rijiya. Ga ɗaya nan yanzu aka ɗauko shi.
Mata nawa?
Mata huɗu, maza biyu.
Kuma duka 'ya'yanta ne ko?
'Ya'yanta ne, 'ya'yanta ne.
Amma mai gidanta baya gari ne ko kuwa?
A daidai da sau aka a daidai da sau ta buga masa waya zuwa a daidai da sau. Ina zuwa a daidai da sau, kafin ya ciki bir ina sauka, shi dan a daidai da sauun ya ga wani a sama. Ina ganin sa ina barawo barawo sai da ciki.
Cikin gidan ke?
Cikin gidan, ina shiga cikin gidan, ba a san inda yake ba. Shi kuma mai gidan da in zo ya fito ya shigo gidan, ba inda ya duba ba, don sun aikata sun gudu.
Sanda mai gidan ya zo kenan har an yi abin da
An yi abin an gama, amma tana ihu tana cewa ya zo ya taimake su, ya zo ya taimake su.
Yanzu ina mai gidan na ta
Za a kashe Ai, kuma ina ciki, ina ciki.
Wani hali yake cikin?
A kuma Allahu alam, sai dai kuma ka shiga ka je ka binkita.
Amma irin wannan ta taɓa faruwa a wannan yankin?
An taɓa yi a bayan gidan wannan bawan Allah, aka kashe amarya.
Shi ma?
Shi ma, amma an kama wanda suka yi, an kama wanda suka yi, dan wanda ya zo irin an kama shi, ya tabbatar da shi yayi. Uwar gidan ce ta sa shi, matansa biyu, to uwar gidan ce ta sa shi ya aikata wannan abu. Shi wanda ya aikata abin a nan bayan mu ne.
Ita ma akwai zargi ko tana da saɓani da wasu ko sa'in sa da wasu?
Amarya ce da uwar gidan, shi uwar gidan ce ba ta sa mata kishiya.
Wai kamar ita wannan baiwar Allah ta yau, ita ma akwai zargin akwai saɓani tsakaninta da wasu?
Ta ambaci ma da wanda ya abin, Umar, ta ambace shi, ta Ta ma ambace shi a inda ake faɗa, dan wata tsohuwa tana ciki, ita zaka iya samun labari a tare da ita, makociya.
Ta ma kama sunansa?
Sai dai wannan masifa Allah ka yaye mana, Allah ka mana afuwa dan Annabi alqur'ani.